من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين الفاتح الخاتم الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da kasancewa wannan lokaci wanda muke so mu aiwatar da ɗan wata saƙo takaitacciya zuwa ga ɗaya daga cikin wasu ‘yan uwa wanda ake kira da Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, kasancewar wani gwabaran karatu da ya ɗauko da sunan cewa wai yana ba da hadiya wa 'yan Tijjaniya khasatan kuma sufaye amma baki ɗaya. To abin da yake akwai wannan ɗan takaitaccen bidiyo ba raddi zan yi akan karatun da yake yi ba, ba kuma martani ba ne akan karatun da yake yi. Face lallai ina murna da irin wannan karatu, duk da kasancewar 'yan uwana musamman Saidi Malam Munir Kuza ya fara mai gwabarar raddi mai suna Tukwici. Ga nan Asayid Malam Abul Fatihi Assani Attijani yana mai martani kamar yadda shi ya ɗauko Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifati Tijaniya, yana masa Alkanabilul Katila. To lallai abin da yake akwai shine Ubangiji Madaukin Sarki yana faɗin cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ubangiji Madaukin Sarki ya yi umarni wa masu imani, idan wani fasiki ya zo muku, in ja'akum fasiqun binaba'in, ya zo muku da wani jawabi ko wani labari, Ubangiji Madaukin Sarki ba cewa yake a yi imani da shi a saurara ba, fatabayyanu, lallai wannan babban abu ne wanda za a nemi dalili, za a nemi hujja, a yi bincike. Domin da a iya mutum ku zo ku ɗauki hukunci na wani malami ya zamo ya yi shi ne imma akan zalunci ko imma akan jahilci ko kuma son zuciya. To lallai abin da Malam Musa Yusuf Asadu Sunna ya ɗauko, na yi farin ciki da shi. Lallai ba zan bi kamar yadda na faɗa ko da sunan martani ba, sai dai wani abu ne na gajiyarwa. Mutum zai ɗauko abu ta yi la'alla bai fahimta ba, ko kuma ya fahimta ba a daidai ba, ko an nuna masa yana zaton abin amma ba a haka abin yake ba. To babban abin da nake kira ga shi shine Ubangiji Madaukakin Sarki yana gaya mana cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ubangiji Madaukakin Sarki yana gaya mana cewa ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku bi Allah, ku biyayya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma kuka samu saɓani bayan kun yi biyayya wa manzo Allah da Allah, to ku yi biyayya wa wanda suke jagororinku. In kun samu saɓani a cikin wani abu, to wannan abun ku mai da shi zuwa ga Allah da annabin Allah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta yanda za ku zauna ku tattauna akan dalili kai tsaye, in kun kasance kun yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama. Ubangiji Madaukakin Sarki ke ce mana zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan haka shine mafi alkhairi, kuma shine wato bayani wanda yake mafi kyau, wato shine kyakkyawan fasara ko wani makamancin haka. To alal haƙiƙa kamar yadda gwabaran karatu gani na yi abin da ya cancanta ba karatu ne ya kamata Malam Musa Yusuf Asadu Sunna ka kulle kanka a ɗaki kana wato jawabai kai kaɗanka kana jiyar da kanka ba. In ka faɗi abin da ka ga dama ka tura wa duniya, wannan kamar rashin adalci ne. Kamar yadda kai da kanka kana faɗin kiran sunanka cewa kai Asadu Sunna ne, ma'ana zaki ne na sunna. To zaki an san sa a rukuki ne, ba a ɗaki aka san zaki ba, ya ɓoye kansa yana faɗin abin da ya ga dama. Lallai da ban so in sa baki akan wannan abin ba, to amma lallai duba da kasancewar yadda kake so kaman kai usulubi mai kyau, kuma ka ɗauko littafin da niyyar yadda kake faɗi cewa kana yi ne dan Allah. To lallai babban al'amari idan dan Allah ne kake yi, kamar yadda kai da kanka ka faɗa, kuma yadda kake ta cika baki da cewa kai 'yan Tijjaniya su sani ba kana karantawa ba ne da jahilci, kana cewa kamar musamman yaran nan Wanda suke ta karaɗi da shauransu. To alhamdulillahi, shi inda ba ƙasa wato nan ake gardaman kokuwa. Lallai na san ka da cewa ko da yaushe kana ƙoƙarin ka ce da a yi muƙabala da kai, za a tattauna. To lallai a taƙaice wannan saƙo kira ne ga cewa muƙabala akan wannan abubuwan da kake karantarwa, kake tattaunawa, kake ganin kamar matsala ce da ka fahimta, kamar yadda kake cewa ka fahimta, har kana ikirarin cewa kai kayi ɗariƙa ka fita ne, wanda wannan wani usulubi ne da yanzu mafiya yawancin ku ka ɗauka. Idan mutum yana so ya zagi 'yan ɗariƙan Tijjaniya, ya musu sharri, sai ya ce shi ma da ya yi ɗariƙa ya fita, wanda wannan ba hujja ba ne ba. Mutum ya yi ɗariƙa ya fita ko wani makamancin wannan duk ba zai zama hujja ba. Ka kawo dalili na littafi, a kawo a tattauna, ga ka ga mutane da tabbas in kai zakin ne abin da ya kamata kai kenan. To na san cewa kana yawan alfahari, ka kira 'yan Shi'a da 'yan ƙur'aniyun, ka je an tattauna da kai musamman a Kibla FM. To hanyoyi guda uku nake ganin ya cancanta a tattauna. Imma na farko, mu samu a Kibla FM. Kibla FM waje ne da kake gabatar da karatu ko da yaushe. To lallai idan zai kyautu, wannan abubuwan da ka ɗauko su, kana ɗauko nukɗa bayan nukɗa, ka ɗauki magana akan ganin manzon Allah sallama, ka ɗauki magana akan abubuwa daban-daban wanda gaba ɗaya ba mu buƙatar martani, domin malamai sun gabace ni kuma sun kawo abin da ba a buƙatar wani jawabi sai dai ga mai son zuciya. To babban abin da nake gani shine, alhamdulillah, ƙofa abu ɗaya ke, kana shiga Kibla FM kana yin karatu, kana yin muƙabala. To alhamdulillah, ni ina gani mu haɗu a Kibla FM ni da kai mu tattauna akan wannan maudu'i. Dukkanin maudu'in da kake tunanin za ka ɗauka, ko da a ce awa uku uku za a na yi, ka ayyana maudu'i, maudu'in ka kaza ne, kowane maudu'i mu ɗauka sai an gama shi a ɗauka littafi. In dai zaka na bin Hadiyatul Hadiya ne, masha Allahu, domin shi kanshi mai Hadiyatul Hadiya alal haƙiƙa ba wani malami ba ne mu'tabari wanda ma za a gani, ko da a wajen Izala ce, ba malami ba ne wanda yake mu'tabari wanda za a gani a ce wannan malami ne. To amma tun da kai ka gamsu da dalilan da ya kawo, kana ga iya wannan dalilan da ka gamsu da shi. In ma kana da ƙari, masha Allah, dukkanin maudu'i da ka ɗauka ko nukɗa sai a haddade shi. Ga mu ga Kibla FM. Idan ko Kibla FM kana ganin waje ne da al'umma da suna tambayoyi ko za a saurare mu kai tsaye, abu ne wanda ko zai zo maka da wani saɓanin wani abu makamancin wannan, to me zai hana? Ga wani hanya na biyu, akwai hanya na WhatsApp. Ana iya ka buɗe WhatsApp, ka nemi mutane ‘yantattu wanda yardaddu ne, mutum kamar shine da ka saka su a cikin wannan wato group na WhatsApp, sai kai kai ne na mutum 11 tun da kai ka buɗe. Sannan ni ma in ba da mutum 10, he ni na 11 ko mutum uku uku. Dalilin wayannan mutanen kuwa shine duk abin da aka tattauna bayan da za a yi a canza shi, haka za a kawo shi ga al'umma ta yadda za a haɗa shi kowa ya saurari gaskiya. Kaga an daina wani maganar ka ce kai kake da dalili, kai ne kake da hujja, kai ne ka karanta littattafan ɗarikan Tijjaniya, ka san su, kana da awan gardanta kolanta, duk wannan ba shi ba ne ba. A'a, ai wa ma fika min ma fika yafdu mufassahan, abin da kake faɗi daga bakinka za mu ji cewa lallai kai kaza ne. Amma kalmar misali ni kaza ne, ni kaza ne, wannan duk ba zai amfanar ba. Saka ni na ganin babban shawari da kuma hanya wanda yake mafi bulle mana shine, dan Allah kar ya zama kai abin da Allah yake faɗa: ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Ya ku wanda kuke ahlal kitabi, me yasa kuke cuɗanya ƙarya da gaskiya da gangan kuna sani? To abin da yake akwai shine, tunda ka jima kana buga ƙirji, kai ba abun tsoron muƙabala ba ne. Kamar yanda ba zan manta ba, daga cikin wayan da yake danganta kansa da sufaye, Abdul Jabbar dan Sheikh Nasir Kabara, akan cewa ya fito ku yi muƙabala, kai zaki ne, Asadus Sunna ne. To alhamdulillah, kamar yanda mu ma mun neme shi ya gudu, kuma ka neme shi kai ma da kanka, ka je har Kano ka yi neme shi, ka yi wa'azi. Lallai in dai neman san da kai da gaske ne, to yau ga wa'inda suna neman ka nema na gaskiya. In dai karatun da kake faɗin cewa kana yi da gaske ne, to bismillah, da Allah muna buƙatan Asadus Sunna, ka tabbatar da cewa kai zakin sunnan ne, kuma domin ka taimake mu mu amfana ko kuma ka amfana, domin la'alla akwai abin da tabbas ka bincika wanda zai zama alkhairi ne gare mu. Mu Tijjanawa za mu karɓa mai amfani da shi, domin mu Tijjanawa, Maulana Shehu Ibrahim yana gaya mana cewa nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku tariqata Tijani tariqa mahdil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa nasiha ne mu zuwa ga ƴan uwana. Waye ne wa'annan ƴan uwana? Menene nasihan? Yace faltumsiku tariqata Tijani, ku riƙi ɗariƙan Maulana Shehu Tijjani.
Me yasa? Dariqatu mahdil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Wannan ɗariƙa an gina sa ne da Alqur'ani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi kansa Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana faɗi a cikin Jawahirul Ma'ani, yana faɗin cewa wato wannan aiki namu, inna lana qa'i alaiha tubna jami'ul usul, wanda akan ta muka gina dukkanin wannan usul na ɗariƙan, in ji Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Menene usulin da Maulana Shehu Tijjani ya gina ɗariƙa a kansa? Yana cewa annahu la hukma illa billah, babu wani hukunci a ɗariƙa sai daga wajen Allah, ma'ana Alƙur'ani da hadisi. Sannan wa rasulihi, wannan hukuncin ya zamo daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala ibarata fil hukm, babu kuma wani wanda za a lura da hukuncinsa illa bi qaulillahi wa qauli rasulihi, sai da maganan manzon Allah da maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu qawlin li'alimin la musnada lahu min alqur'ani wala min qawli rasulillahi fa huwa batil. Maulana Shehu Tijjani yana cewa dukkanin wani magana da malami ya faɗa bai da madogara a Qur'ani ko hadisi, wannan maganan barna ce kuma watsatsiyar magana ne a batta. Domin me yasa? Wannan akansa aka gina tasawuf, akansa aka gina kuma ɗakan Tijjaniya. Wa kullu qawlatin li'alimin, kuma dukkanin magana li'alamin, afwan, dukkanin magana wanda aka samu na wani malami, wato wannan maganan zo mukhalafa li sarih alquran, ta saba da haƙiƙanin Alqur'ani almuhkam wanda yake zahiri ne, nassi muhkami, wa li sarihi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ta saba da bayyanannen maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fa haramun alfatwa biha. Maulana Shehu Tijjani ce ai fatawa da wannan haramun ne. Haka Maulana Shehu Tijjani faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, mujalladi na 2, shafi na 189. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa kamar yadda ɗansa Maulana Sheikh Muhammad Al-Amin ya kawo a cikin littafinsa mai suna Risalatun Maftuhatun ila Kulli Munsif, yana cewa at-tasawuf ma'rifatun wa ibadatun wa zahadatun. Tasawuf gabaki ɗayansa shine ilimi na ma'rifa, sai kuma zuhudu, sannan sai ibada. Wa min khilali ay wa man khala min hadhihi, duk wanda ya bar wa'innan abubuwa, fa huwa mudda'in halikun, wannan dan da'awa ne halakakke ne, la najata lahu, ba zai taɓa tsira ba. Wato abin da yasa na dan kawo maka wannan, kaga wannan kamar ka samu hanya ne a matsayinka na Asadus Sunna, ga kuma mu abin da muka zo da shi, kamar sai ka ɗaure mu da yawun mu in ka da dalilai, kuma wallahi tabbas in gaskiya zo da gare ka za mu karɓa. Amma irin usulubin da kake, usulubi na wato hargagi da usulubi na wannan ba adalci ba ne, zalunci ne. Babban abin da ya kamace mu shine ka zo da dalilanka, mu zo da dalilanmu, a tattauna shi, kamar yadda Ubangiji yake gama Ahlul kitabi: ha antum haula'i hajattum fi ma lakum bihi ilm, falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm, wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Me yasa ku gashi nan kuna musu akan abin da kuke da sana da shi? Me yasa da ku yi musu akan abin da baku da ilimi akan sa? To wannan zalunci ne. Dariƙan nan fannin mu ce, ta mu ce, kuma kayi karatu na farko sai maka, sai da Abul Fatih ya saka maka karatuttuka wanda an bayyana maka kurakuranka, an kawo ma dalili, amma sai ci gaba kake kana ta ɓoye kanka a ɗaki kana turowa. Wannan lokaci ya wuce, kan mage ta waye, ya wuce ku zona kawai ku je ku wani gari kawai ku saka mimbari ku yi wa'azi ku kaɗan ku, in kun dawo ku zo ku ce sai bayan kaman satuttuka 10 sai a ji ƙasar yana fita, ai yan Izala sun kurawa na sun yi raddi a kaza. Yanzu lokaci ne wanda ana digital ne, zamani ne wanda komai a fili yake. Idan kai magana ƙarara a same shi, za a ji shi, kuma za a san yadda magana yake. To lallai kamar yadda ka saba, ka shiga Kibla FM, ka tattauna da yan Shi'a, ka tattauna da Qur'aniyun. To yau gashi ka tari Tijjanawa, bai kamata kuma Tijjana ka koma ɗaki ba, wa'incan kana neman su a sama, ka je ka hakkano Abdul Jabbar. To in kuma wannan hanyar ma kana ga shi ma bai yi ba, in ma ga WhatsApp da mu zo da mutum 10 a tattauna wannan, alhamdulillah da mu iya amfana ko ka amfana. Sannan in ma wannan bai yi ba, ga wani hanya wanda yake wanda kana yin shi, ka tashi daga wani gari ka je wani gari. An yi haka tsakanin Fantami da wannan Muhammad Yusuf a lokacin Boko Haram, suka shiga ɗaki mutum uku uku wanda kowa ya gani, sun tattauna. To wannan ma muna jira da wannan, ka kawo waje amintaccen waje wanda mu ma amintaccen waje, ba garin mu ba garin ka ba, misali kamar garin Kano, a yi zama. In wannan ba zai yi ba, amma in ba haka ba, ka sake buɗan bakinka kana zagin Tijjaniya ko kuma kana sukan 'yan Tijjaniya da sunan cewa wai ka zo da dalilai, wai kuma kana neman wai duk duniya duk Tijjanawa, kamar yadda kake faɗin cewa wannan.
Ƙaramin su ne kai. Ya za a yi ƙaramin ƙaramin su ka zo kana magana wai ka ce kana da manyan su? Saka lallai wannan kira ne da gaggawa. Idan ka cika Asadus Sunna, to ga abin da ya kamace ka kai. Ba ɗaki za ka je ka kulle kanka kana maganganu kai kaɗanka kana zagin Tijjaniya ba. Saka wannan gargaɗi ne kuma da kuma jan hankali, da kuma in gaskiya kake nema, to lallai ya cancanta kai wannan magana. Kuma wannan taƙaice nasiha ne, murya a kai maka, kuma muna so mu ji replying ɗinka. Kuma ka gudu, da mu je ga Kibla FM ɗin, za mu sake kiran ka kira ta gaskiya domin ka tabbatar da cewa muna bin ka ne akan kowane maudu'i, in dai a tijjaniyance ne ko a sufanci. To wallahi muna kiran ka ka fito a tattauna maganar muƙabala, don an fi sanin ka duk malaman izala wanda kake da gaggawan abu kaɗan ka ce da yi muƙabala, kana faɗin kai ba matsoracin muƙabala ba ne. To alhamdulillah, yau da kanka ka fito filin daga, kuma in an fito daga da mu ba a janyewa. Sakatin da ka fito, alhamdulillah, hani allaka, muna nan kuma muna saurare. Allah ya taimake mu. Wannan ɗariƙa ta Maulana Shehu Tijjani, muna ƙara gaya wa 'yan uwa, musamman wayanda suke Tijjanawa, domin ba mu magana da wanda yake munkiri, a'a, muna magana ne ba don gamsar da wani ba, sai domin mu faɗi abin da haka yake. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa wato wannan ɗariƙa ba wani abu ne wanda aka gine shi akan wani abu saɓanin wannan. Fa in qulta halzal wirdu nahju Muhammadin, aqulu na'am, wirdi lin li safa'i, fama fihi dhikru shaykhi aw dhikru ghairihi, fa wirdi li da'il abdi aynu dawa'i, ruwaidakum la tunkiru an jahalatin wa bagyin wa udwanin wa aini jafa'i. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.